Zan mana bayani akan yadda za ka iya ajiye lambobin wayarka da kake da su su koma kan Gmail ɗinka. Domin kamar yadda muka sani shine yanzu a koda yaushe ana iya ajiye lambobi ne akan Gmail ba tare da ka ajiye su akan wayarka ba ko akan layinka, domin gudun kada su ɓata. Amma bidiyon zan raba mana shi gida biyu ne. Gida na farko zai mana bayani akan yadda za ka iya ajiye lambobin da kake da su yanzu su koma kan Gmail. Sannan kuma kashi na biyu, yadda za ka ajiye sabuwar lamba direct ta hau kan Gmail ɗinka. Da haka ku biyo mu a cikin bidiyon domin ku ga yadda ake yi na farko da kuma yadda ake na biyun. Amma kafin nan, ina tallata muku application ɗinmu na data wanda zan ajiye muku link ɗin shi a cikin description da kuma cikin comment na wannan bidiyon. Abin da za ka fara yi shi da za ka ajiye lambobinka yanzu, misali kana da lambobi guda 10, guda 20, guda 100. Ya za ka ɗora su su hau kan Gmail ɗinka? To akwai hanyoyi da yawa, amma zan bi ta cikin setting ne yanzu in shiga cikin Gmail ɗin. Da zarar ka shiga cikin setting na wayarka, za ka tafi direct sai ka shiga inda aka rubuta account. Bayan ka riga ka shiga kan account, sai ka duba kan Gmail ɗin. Idan kuma guda ɗaya gare ka Gmail ɗin, to baka da matsala. Amma idan kana da su da yawa, to za ka zaɓi kan Gmail ɗin da kake so ka ajiye lambobinka a kai. Da haka yanzu ya kawo ni nan gurin. To a nan gurin za ka ga a ƙasa inda aka rubuta account sync, ma'ana account synchronization. To idan ka zo nan, idan kana so ya ajiye ma, za ka danna nan contact, sannan ka danna nan drive, ka danna nan ko kuma ka buɗe su gaba ɗaya domin duk suna da amfani. To yanzu wannan ita ce hanyar da za ka yi amfani da ita ta ajiye maka dukkanin lambobin wayarka da kake da su su tafi direct kan Gmail ɗinka ba tare da ya baka wahala ba ko kuma ba tare da ya ɓata maka lokaci ba. Da haka yanzu abin da za ka yi shine, yanzu wannan shine kashi na farko. Kashi na biyun kuma shine yadda za ka ajiye sabuwar lamba ta hau kan Gmail ɗinka. To yanzu zan ajiye mana sabuwar lamba don ta hau kan Gmail ɗinmu. Yanzu misali zan hau kan Gmail ɗina in rubuta wata lamba ga ta. Ina biyu zan mana amfani da hanya biyu. Misali zan sa 08000. To yanzu wannan lambar ina son ajiye ta akan Gmail ɗina ne. Sai ka danna create new contact. Bayan ka danna create new contact, zai baka dama kai saving. To daga nan sai ka zaɓi. To yanzu kun ga gashi ya kawo ni kan Gmail ɗin da suke akan wayata. To amma kun ga ba wannan Gmail ɗin ba ne ɗauko na akan gurin. Kana danna zai kawo ka kan wannan Gmail ɗin da muka yi amfani da shi. To daga nan bayan ka danna shi, yanzu gashi. To yanzu misali bari in sa sunan. Kun gani, yanzu gashi Shamsu. Sai ka sa last in kana buƙata da kuma sauran ƙasa in kana so ka cike. Kawai yanzu sai ka danna save. To wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi ka ajiye namba akan wayarka. Sannan hanya ta biyu kuma, akwai application na Google wanda za ka iya Play Store kawai ka ɗauko application ɗin. In kuma kana da shi, to baka da. Kun gan shi nan, Google Contact. Amma shi ma zan muku link a cikin description na. Kun ga gashi number har ta riga ta hau kai. To yanzu da ina da wasu nambobi a kari na farin nan da na muku, da za ku ga na hau kai. To wannan zai nuna maka cewar adadin lambobin da suke akan Gmail ɗinka. Kun ga gashi nan contact one. To yanzu bari in hau kan ɗayan Gmail ɗina, za ku ga adadin lambobi na da suke akan wancan Gmail ɗin. Da haka yanzu zan je in hau kan Gmail ɗina wancan, adadin lambobin da suke akai. To kaga kenan wannan hanyar za ta baka dama ka iya ajiye dukkanin Gmail account ɗinka kuma. To kun ga ga lambobi na akai. To amma ina amfani da wancan ne domin na yi mana tutorial mu ga yanda ake ajiye abu. Haka yanzu zan koma kan wancan Gmail ɗin. To yanzu idan kana so ka ƙara ajiye wata number, haka kai kawai. To yanzu zai ban dama in sa numbers. Kun gani gashi. Gani yanzu misali za ka sa sunan mutum, sai ka sa abin da za ka sa. Misali ita ma bari misali in sa Shamsu, waccan na sa Shamsu. To wannan bari in sa Shamsu Tech misali haka. Nan sai ka sa number voice, sai in sa ta 0800000, sai ka danna save. In ma da hoto kake so ka sa a saman, ga gurin hoto nan ta nuna maka za ka ɗora ka sa. To bayan ka riga ka yi saving, yauwa gashi nan ta sa ma Shamsu Tech save. To kun ga yanzu gashi nan ta yi mana saving ɗin wannan numbers. To yanzu da zarar ka refresh, yauwa gashi nan ta hau. Kun ga yanzu ga lambobi guda biyu a kan ku na su sun hau Gmail ɗin. Haka yanzu wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi ka iya ɗora number akan Gmail ɗinka, sannan kuma ka gano adadin number nawa kake da ita akan Gmail ɗinka. Da haka kuma kan contact. Amma ku sani akwai bambanci tsakanin wannan application ɗin na contact wanda muka ɗauko akan Google da kuma wannan. To amma shi ma wannan ɗin ko da ka hau kan shi, idan ka duba zai nuna maka adadin waɗannan lambobin.
A yau na zo mana da wani babban application ne da muka fitar da shi domin 'yan uwa su riƙa samun data a farashi mai sauƙi. Domin wannan application ɗin, da abin da kake buƙata za ka samu, zai maka ba tare da ya baka wahala ba kuma ba tare da shan wahala ba. Kuma wannan application ɗin application ne namu na wannan channel ɗin, domin application ne nawa da na ƙirƙire shi. Da haka 'yan uwa, idan kuna buƙatar siyan data a farashi mai sauƙi da kuma samun kati da cable subscription da duk wani abubuwa da kuka sani, to za ku samu a cikin wannan application ɗin. Kada ku manta, link ɗin application ɗin yana ƙasan wannan bidiyon, ko kuma ku duba cikin comment ko description.